Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
A yau insha Allahu za mu kawo muku yadda ake haɗawa layers abinci. Wato wannan tsari ne da ake haɗawa layers abincinta, wato kazar da ta fara yin kwai ita za mu yi magana a kai yanzu, abincinta, yadda ake haɗa ingredients ɗin, ake haɗa abincin layers. Wannan shine tsarin yadda ake haɗa abincinta insha Allah. Yadda za ka haɗa abincinta, za ka fara da masara kilo 350, sai gina cake kilo 180, sai albrain kilo 150, sai soya beans kilo 100, sai PKC kilo 100, sai fish meal kilo 30, sai limestone kilo 40, sai bones meal kilo 30, sai maisin kilo 1, sai lysine kilo 1, premix kilo 2.5, sai gishiri kilo 3.5, sai max green kilo 1. Wannan su ne kayan da za ka haɗawa kaza layer wacce ta fara kwai, wacce take cikin yin kwanta, ba wacce bata fara ba, ma'ana wacce take kan cin grower, a'a, wacce aka samu 10% ɗin a kaza 100 misali, ka samu kwai guda 10 a rana ɗaya. Ba wai yau ta yi ba, gobe ta yi, jibi ta yi, ka haɗa shi na kwana 10, a'a, a rana ɗaya in ka shigo ɗakin kaza ka tsinci kwai guda 10, to ka haɗa abin da ake buƙata na percentage ɗin wannan kaza da ya kamata ta koma kan layer. Daga wannan lokacin za ta koma cin abinci layers na masu kwai. Wannan ba zai taɓa mata tankar kwai ba, ba zai lalata mata tankar kwai ba, saboda daman ta riga ta fara kwanta, kawai nutsawa za a yi ciki da wannan kayan abincin insha Allah. A yau insha Allah za mu yi magana akan jadawalin abincin broiler. Wato mun yi magana broiler, wato farin ɗan tsako kenan, broilers, wanda ake fitar da shi sati 5 ko 4 da makamancin haka. Shine wannan jadawalin tsarin yadda ake haɗa masa abinci wanda zai ci a ko da wani lokaci in an zuba su. Abincin broilers abinci ne na girma, mai sa fat, mai ƙiba, yadda za ta ci ta girma da wurwuri cikin sati 3 ko sati 5 an kwashe an gama an zuba wata. Ita kuma wannan abincin za ka iya fara ba su haɗin super starter sati 2 ake da buƙata, za ka iya mai da ita starter sati 3 kafin kuma bakinta ya ɗauka ka fara mix na finisher har izuwa fitarta. Wannan shine tsarin da muke a kai na kiwo. Mu bawa kaza abinci super starter sati 2, starter normal sati 1, daga kuma sati 3 sai mu marƙa mata mix na 10% a hankula har ta juya kan finisher gaba ɗaya. Wannan tsarin da lokacin da muke yin sa, a yanda ake kiwon kaji, za ga an yi kaza har sati 8, amma kuma kajin ba su da wannan ciwukan da suke da shi na yanzu. Saboda me? Saboda wannan tsari tsari ne wanda yake kowanne part na jikinta ko ɓangare na jikinta ko na lafiya an ba shi ka'idar abin da yake da buƙata a zahiri. Amma yanzu muna cikin gaggawa, Kawai a zuba yanda nan da nan a ce an kwashe shi. Ita za ga mun koma tsarin super starter zalla. Super starter zalla za mu fara daga satin farko har zuwa sati 4. To kaza ta zamanto tana cin super starter daga satin farko har zuwa sati 4 ko 5. To dole fa fat zai mata yawa, maiƙo zai mata yawa. Ko yaya zafi ya taɓa ta, za ta fara farin kashi, za ta fara mutuwa saboda maiƙo ya mata yawa. Ba ta samun abinci wanda zai ɗan riƙa rage mata maiƙo, kuma tana ci gaba da girmanta a hankula. Muna buƙatar masara kilo 500, sai ɓuntu kilo 50, sai PKC kilo 50, sai ginarot cake kilo 200, sai suya cake kilo 100, sai fish meal kilo 40, sai livestock kilo 30, sai bone meal kilo 30, sai gishiri kilo 3.5, sai premix kilo 2.5, sai lysine kilo 1, sai misomin kilo 1, sai toxoprol kilo 1. Wannan su ne jadawalin kayan da za a yi mixing ɗinsu, a mix a haɗawa kaza broiler domin girma da ƙiba. Wannan kuma abinci ne mai kyau wanda in mutum tsarin ta tafi gaba ɗaya ne zai yi mata. In kuma tsarin ta yi kiwo ne kamar yadda muke na da, wanda ba shi da wahala ba kuma shi da ciwuka, ba shi da fargabar asara, to shine in ta ci shi na sati 2 ko sati 3, sai kuma mu zo a ɗora ta akan finisher, wanda zai yi magana finisher shi ma nan gaba inda ake haɗa shi. Sai a haɗa shi akan a ɗora ta akan finisher, sai ta ci gaba da cin finisher zuwa lokacin da za a yanka ta. To za ga kaza in Allah ya bata haɗa mahaukacin maiƙon da koya zafi zai yi za ta riƙa mutuwa ba, ko kuma koya ta samu stress sai ga kaza tana faɗuwa, tana mutuwa, ko tana yawan ciwuwuka ko farin kashi ko wasu kashi dai daban-daban da zarar ɗan yanayin gari ya canza. To in an mata wannan haɗin finisher ɗin, to za ga bata da wannan saurin kamuwa da rashin lafiyar, amma za ta iya kai ma sati 5 zuwa sati 6 kafin ka fitar da ita, amma za ka fitar da ita lafiya, kuma da girmanta da tudunta da tsayinta. Tana tsayi sosai don fiye da tana cin starter za ga tsayinta, kuma tana girma, kuma sannan ba ta da wannan ciwukan ko kaɗan insha Allah.
Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato da kwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.